الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da fuskoki ko hujjoji da waɗannan malamai suke bayarwa game da nau'ukan haƙuri guda biyu, haƙuri akan aikata umarni ko haƙuri akan barin hani, wanne ne gaba? Malam ya ce arrabi'u, fuska ta huɗu, anna tarkal manhiyyi min babil himyati wa fi'l al ma'muri min babi hifz al quwwati wal ghidha'i alladhi la taqumu al binyatu bidunihi. Yace barin abin da aka hana, babinsa shine babil himya. Al himya shine mai cin ya bar ya kauracewa ciye-ciye, cin wasu abubuwa saboda gangan jikinsa ta samu lafiya. Mutum ya ƙaurace wa cin wasu abubuwa saboda gangan jikinsa ta samu lafiya, abin da bature yake cewa dieting. Ya daina cin kaza, ya daina cin kaza, ya daina cin kaza, ko kuma ya dinga rage yawan abincin da yake ci. In ya tashi da safe ba zai ci abinci ba sai ƙarfe 1. Daga nan kuma ba zai sake cin abinci ba sai ƙarfe, in ya tashi da safe ba zai ci abinci ba sai ƙarfe 10, ba zai sake ci ba sai ƙarfe 3, ba zai ci na dare ba. Ya dai rage abin da yake ci, ya rage kwantitin, ya rage yawan, saboda jikinsa ya yi lafiya. Ko ya zaɓi wasu abubuwa ya ce ya daina cin su, ya daina cin nama, ya daina cin shinkafa, ya daina cin gero, ya daina kaza, ya daina kaza, ya zazzaɓi wasu abubuwa ce ya daina shan sukari dan gangan jikinsa ta samu lafiya. Wannan shine alhimiya. Alhimiya hanya ce ta magani da jimawa, ba wai tun yanzu ba. Laraba suna cewa almi'datu baitud da wal himyatu ra'sud dawa. Almi'datu shine wato tumbi, nan ne wato nan ne gidan cututtuka. Tumbi da ake zubawa abinci nan ne gidan cututtuka. Wal himyatu, rage cin abinci ko ƙaurace wa ciye-ciye, wannan kuma shine ra'sud dawa, shine ƙololuwar magani, ba maganin da ya kai shi. Yawancin cututtuka ana ɗaukar su ta hanyar ciye-ciye. Maganin da ya fi kowane magani shine rage ciye-ciyen, shine zai sa jiki ya dawo yadda yake, kamar yadda yake a asalin halittarsa. Saboda ita alhimiya abu ne wanda yake mai daɗaɗɗen hanya ce ta magani ga ɗan adam ya sani, ba wai sai yanzu ne ake yin sa ba, daman can ana yin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ka raba cikin ka uku. Nabi baya ce bi hasabi imri'in min luqaymatin tuqimna salbahu. Ya ishi mutum ɗan lomomi ‘yan kaɗan da za su tsayar masa da jikinsa, ‘yan lomomi ‘yan kaɗan, kai ya ci ya take cikinsa, ya raba cikinsa uku, kashi ɗaya ya sa abinci, kashi ɗaya ya bari don abin shansa, kashi ɗaya ya bari don numfashinsa. Aka shar'anta azumin muka daban-daban saboda a rage wa bawa ciki wannan karikicen. Dole ita ce alhimiya. To shine yake cewa shi barin abin da in ka dawo batun shari'a, umarni da hani, shi barin abubuwan da aka hana babin sababul himiya din ne. Kamar kana ƙoƙarin ka kauce abubuwan da za su lalata maka zuciyarka, kamar yadda kake kaucewa ciye-ciyen da zai bata maka jikinka. Wa fi'lul ma'muri, shi kuma aikata umarni, ya ce min babi hifdhil quwwati wal ghidha'i alladhi la taqumu al bunyatu biduni. Yace shi kuma aikata umarni babin sa, wato babin sa shine babin tsare gangar jiki da rayuwarka, ita ce alquwa, quwwatul hayat, rayuwarka da abincin da gangar jikinka ba za ta tsayu ba sai da shi. Mutum ba zai rayu ba sai da abinci, ba zai rayu ba sai ya ci.
In aka bar shi ba ci ba sha, mutuwa zai. To shi bin umarni daidai yake da abincin da zaka ci dan rayuwarka ta ci gaba ɗorewa. Wanne ne gaba? Himya ɗin ce gaba ko kuwa bar cin abincin da rayuwarka za ta ɗore da gaba? Wanne ne gaba? Cin abinci. Wala tahsulu alhayatu illa bihi, ba zai yi ka rayu ba sai da abinci. Faqad ya'ishu al-insanu ma'a tarki al-himya, ko da ko baya wannan tsarin rage cin abinci ko barin wasu abubuwa, zai iya rayuwa. Mutum nawa ne ma yake yi? An sa anan da yawa ba a yi, duk ce ake yi, ba kai ba gini. Amma ga shi nan ana nan da rai. Saboda haka mutum zai iya rayuwa ko da baya himya din, zai iya ci gaba rayuwarsa. Wa in kana badanuhu alilan ashadda ma yakunu illa, ko da ko jikin zai ta ciwo, ciwo mai tsanani, shigan sai ya karu, ya hau wane ne ɗinsa, hawan jininsa ya hau wane ne, amma dai yana nan da ran dai. Saboda haka kaga bai yi himiya ɗin ba, yana ciye-ciyensa kuma ya rayu, ko da ko zai rayu cikin cututtuka iri-iri. Amma wala ya'ishu bidun al-quwwati wal ghidha alladhi yahfazuha, ba zai rayu ba ba rayuwar tare da shi. In ba rai ba mutum, in babu wannan ƙarfin da abincin da zai samar ma jikinsa ya tsare masa rayuwarsa, ai ba zai rayu ba. Inda zai bar cin abincin ya ce himiya zai yi ta yi kawai, ƙauracewa abinci, ba zai rayu ba. Ashe kaga cin abinci yana gaba da ita himiya din, saboda ita ce ke riƙe masa, cin abincin ne ke riƙe masa rayuwa. To haka nan bin umarni a matsayin kamar cin abinci ne wanda da shi ne jiki yake tsayuwa. Shi kuma barin abin da aka hana min babil himya, kamar abubuwan ne da kasancin su zai cutar da kai. Fa hada mislu al ma'murat wa hada masalu al ma'murat wal manhiyat. Wannan shine misalin abubuwan da aka yi umarni da su da abubuwan da aka hana. Al khamis, wajhi na biyar, yace anna dhunuba kullaha tarji'u ila hadain al aslayn. Duka zunubai suna komawa ne zuwa ga waɗannan rassa guda biyu ko waɗannan ginshiƙai guda biyu, tarkil ma'muri wa fi'lil mahzuri. Ka bar abin da aka yi umarni da shi, kamar ka bar sallah, ka ƙi ko ka ƙi yin azumi na Ramadana, ko ka ƙi yin zakka bayan kana da dukiya da za ka yi zakka, wa fi'lil mahzuri, ko ka aikata abin da aka haramta maka. Mutum ya yi ko ya sata ko ya zina ko ya yi caca. Zunubai daman ko wannan ko wannan, ko dai ka samu mutum ya yi zunubi ne ta hanyar aikata abin da aka haramta masa, ko ya yi zunubi ne ta hanyar barin abin da aka wajabta masa. Duka zunubai nan suke koma. Duk wani zunubi baya wuce waɗannan abubuwa biyu. In ya yi zunubin, ko dai ka samu ya yi abin da aka haramta masa ne, ko ya yi zunubin ka samu ya bar abin da aka wajabta masa ne. Walau fa'ala al-abdu al-mahzura kullahu min awwalihi ila akhirih, da bawa zai aikata duk abin da aka haramta masa daga farkonsa har ƙarshe, hatta ata min ma'muratil imani, amma kuma abubuwan da aka bashi na imani shi kuma abinda kawai zai zo da shi bai adna adna misqali zarratin, ya zo da abin da aka yi umarni da shi na imani shine tauhidi, da mafi ƙanƙantar ƙanƙantar ƙwayar komayya, naja bi zalika min al-khulud fi an-nari, to wannan zai tserar da shi daga dawwama a cikin wuta. Wato da mutum zai zama yana da tauhidi, kadaita Allah a zuciyarsa, ko mun kankantar imanin da yake cikin zuciyarsa, ko mun kankantar adhaful iman, amma kuma yayi duk wasu abubuwa da aka haramta, shine mazinaci, shine barawo, shine dan iska, shine kaza, shine kaza, duk komai shine, amma kuma yana da tauhidi, ya mutu da imani, duk da imanin nashi yayi rauni, saboda kana aikata kyawawan ayyuka imani na ƙarfi, kana aikata laifuka imani na rauni. Akwai imani amma ya rauni. To zai je wuta domin ya girbi sakamakon laifukan da ya yi wa Allah ko cututtukan da ya yi bayan Allah. Zai je ya shiga wuta, za a ƙona shi murs, amma kuma Za a fitar da shi daga ƙarshe bayan an gama tsaftace shi, an gama tsarkake shi, an wanke shi, sai kuma a fitar da shi a kai shi aljanna. Kaga ya aikata duk abin da aka hana, amma a cikin abin da aka yi umarni da shi ya kawo mafi raunin babin imani a zuciyarsa. Ana hadisai da dama suka tabbatar da wannan. Walau taraka kulla mahzurin, amma da za a samu mutum ya bar duk wani abu da aka haramta masa, walam ya'ti bi ma'muril imani, amma bai zo da umarnin da aka yi masa a babin imani ba. Ya bar duk abin da aka haramta masa, amma babin imani bai zo da wannan babin ba, bai zo da wannan umarnin ba. Lakana mukhalladan fi sa'iri, wanda zai shiga wuta kuma ya dawwama a ciki. Kamar yadda zaka samu wasu daga cikin ubadul hunud, masu bautar Allah a cikin mabiya addinin Hindu, da suke gujewa duk wani abu na ƙyalƙyalar duniya. Kayan sawa ma sai dai kaga sun tsura wani tsumma a ƙugunsu, jiki ba riga, suna azabtar da kansu. Ba ka same su suna cutar da wani ba, ba ka same suna zina ba, ba su saci kayan kowa ba, za su zalunci kowa ba, suna can ma a gefe cikin duwar watsunsu suna shirkarsu. Amma ba wani abu da suke yi ba, ba su yi ba mu'amala da mutane bari su cuci su. Kaga bai ma aikata wani abu da aka haramta ba irin wannan, ba zai sha giya ba, ba zai yi zina ba, ba zai caca ba, ba zai mu'amala da wani ya cuce shi ba, zai ce ci riba ba, duk ba wannan. Bai zauna da kai ya hira da kai bare ma ƙarya ba. Ya ma gudu ya koma can gefe yana ta bautarsa, amma ta shirka. Sai ya zama da ya bar duk abubuwan da aka haramta ɗin nan, amma kuma bai zo da abin da aka yi umarni da shi ba na kaɗaita Allah. To duk wannan abubuwan da ya bari ba su kuɓutar da shi ba. Saɓanin wancan ma'amurul iman ɗin da ya zo da shi, duk abubuwan da ya aikata na haram ya samu kuɓuta daga ƙarshe. Wannan kuma duk abubuwan da ya bari na haram, saboda bai zo da imani ba, ya dawwama auta. To wane ne gaba kenan, umarni ko haddi? Fa ayyu shay'in mathaqilu adh-dharri minhu tukhriju min an-nari ila shay'in. Ya za ka yi ka haɗa ka danganta da abin da gwargwadon ƙwayar zarra daga cikin, wato gwargwadon nauyin ƙwayar zarra daga cikin wannan abu tana fitar da mutum daga wuta, ya za ka danganta shi da wani abu wanda awan duwar watsu na wannan abin adhafan mudha'afa, ninkin ba ninkin, la taqtadi al-khulud fi an-nari ma'a wujudi dhalika al-ma'muri aw adna shay'in minhu, wanda an yi su manya-manyan laifuffuka ne, amma ba za su bar shi ya dawwama a cikin wuta ba matuƙar ya zo da wancan ɗan umarnin da aka yi, koda mai rauni ne, shine imani. Da za ka yi ka haɗa su? Ba su haɗu ba. Wannan duka hujjoji ne yake bayarwa na cewa janibin umarni ya fi ƙarfi akan janibin hani. Na.
السادس أن جميع المحظورات من أولها إلى آخرها تسقط بمأمور التوبة، ولا تسقط المأمورات كلها بمعصية المخالفة إلا بالشرك أو الموافاة عليه. ولا خلاف بين الأمة أن كل محظور يسقط بالتوبة، واختلفوا هل تسقط الطاعة بالمعصية، وفي المسألة نزاع وتفصيل ليس هذا موضعه. السابع أن ذنب الأب كان بفعل المحظور، فكان عاقبته أن اجتباه ربه فتاب عليه وحده. وذنب إبليس كان بترك المأمور، فكان عاقبته ما ذكر الله سبحانه، وجعل هذا إبرة للذرية إلى يوم القيامة. الثامن أن المأمور محبوب للرب تعالى والمنهي مكروه له، وهو سبحانه إنما قدره وقضاه لأنه ذريعة إلى حصول محبوبه من عبده ومن نفسه تعالى. أما من عبده فبالتوبة والاستغفار والخضوع والذل والانكسار وغير ذلك. وأما من نفسه فالذنب فبالمغفرة والتوبة على العبد والعفو عنه والصفح والحلم والتجاوز عن حقه وغير ذلك مما هو أحب إليه تعالى من فواته بعدم تقدير ما يكرهه. وإذا كان إنما قدر ما يكرهه لأنه يكون وسيلة إلى ما يحبه، علم أن محبوبه هو الغاية، ففوات محبوبه أبغض إليه وأكره له من حصول مبغوضه. بل إذا ترتب على حصول مبغوضه ما يحبه من وجه آخر كان المبغوض مرادا له إرادة الوسائل، كما كان النهي عنه وكراهته لذلك. وأما المحبوب فمراد إرادة المقاصد كما تقدم، وهو سبحانه إنما خلق الخلق لأجل محبوبه ومأموره، وهو عبادته وحده، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقدر مكروهه ومبغوضه تكميلا لهذه الغاية التي خلق خلقه لأجلها، فإنه ترتب عليه من المأمورات ما لم يكن يحصل بدون تقديره، كالجهاد الذي هو أحب العمل إليه، والموالاة فيه والمعاداة فيه، ولولا محبته لهذه المأمورات لما قدر من المكروه له ما يكون سببا لحصولها.
Na'am. Mala ya ci gaba da cewa as-sadisu, wajihi na shida, anna jami'al mahdhurati, dukkanin abubuwan da aka hana, min awwaliha, daga farkon su, ila akhiriha, har zuwa ƙarshen su, tasqutu bi ma'muri taubati, suna saraya, suna zubewa da yin abu guda ɗaya da aka yi umarni da shi, shine tuba. Wala tasqutu al-ma'muratu kulluha bi ma'siyati al-mukhalafati, amma duka abubuwan da aka yi umarni da su ba za su saraya ba gaba ɗayan su dan mutum yayi saɓo na saɓa wa Allah, illa bishirki, sai dai abin da yake shirka ne, awul muwafati alaihi, ko mutuwa akan shirka. Wala khilafa bainal ummati, babu saɓani tsakanin al'umma, anna kulla mahzurin yasqutu bit-tauba, kowane abin da yake an hana aikata shi, idan mutum ya aikata shi ya tuba, to wannan abin ya saraya, ya faɗi kenan. واختلفوا هل تسقط الطاعة بالمعصية، sun yi saɓani wato malamai, shin ita ma ɗa'a tana saraya saboda saɓan Allah? Wa fil mas'alati niza'un, akwai saɓani a cikin wannan mas'ala, wa tafsilun, da bayani, laysa hadha mawdi'ahu, laysa hadha mawdi'ahu, ba nan ne mahallin sa ba. Mala yake cewa abinda zai ƙara tabbatar maka, abu na shida wanda zai ƙara tabbatar maka da cewa al-mahdhurat, wato fi'lul ma'mur, aikata abinda aka yi umarni, yana gaba da barin abinda aka hana. Yace dukkan abubuwan da aka hana, idan mutum ya aikata kowane iri ne ya tuba, tuba da sharaɗinta, to wannan abin da yayi na laifi ya tafi kenan. Qul ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suka kafarta in sun bari sun tuba, to an gafarta musu duk abin da ya wuce. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina wanda suka wuce iyaka wajen cutar da kawunansu da sabon Allah, kada ku tseba tsammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta dukkanin zunubai idan mutum ya tuba, Allah yana gafarta masa, domin shi mai yawan gafara ne mai jin kai. Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai gaba ɗayan ku domin ku samu rabauta. Duk abin da mutum yake yi, kowane irin laifi ne, duk girmansa, in yayi tuba, tuba ta gaskiya, taubatan nasuha, tubar gaskiya, yayi nadama akan abin da ya aikata, Da alkawarin ba zai sake ba, to Allah zai yafe masa wannan laifin. Sai in abin yana da alaƙa da haƙƙin wani bil'adama, ya ƙoƙari ya mai da haƙƙi zuwa ga mai haƙƙinsa. Saboda haka babu wani saɓo da mutum zai yi tuba ba zai kankare shi ba. Mafi girman abin da za a saba wa Allah da shi shine shirka. Mushriki yau in ya ce ya tuba, to za a yafe masa. Wa qul lil ladina kafaru in yantahu yaghfar lahum ma qad salaf. In sun bari shikenan za a gafarta musu. To kaga ashe at-tauba abu ne da aka yi umarni da shi guda ɗaya, amma zai iya kawar da dukkan abubuwan da aka aikata marasa kyau shi kaɗai. Wannan yana nuna maka janibin bin umarni yana da ƙarfi fiye da janibin barin abin da aka hana. Wala tasqutu al-ma'muratu kulluha bi ma'siyati al-mukhalafa. Dan mutum ya saba wa Allah, yayi sabo, ba za a ce duka ayyukansa sun rushe ba. Tun ne yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana sadaka, amma kuma yana ‘yan shaye-shaye. To, kaga za ka ce saboda ‘yan shaye-shayen nan duk sallarsa ba ta banza ce, azuminsa duk na banza ne, sadakarsa duk ta banza ne, birrul walidai yana bin iyayensa, shaye-shayensa yana nan shaye-shaye, yana da laifinsa na shaye-shaye, wannan hasanat ɗinsa kuma suna nan. Saboda haka fi'lul mukhalafa, abin da za ka yi ya rushe maka aiki ka shine shirka. Ita shirka idan mutum ya yi shirka, to ba za ta bar shi ya amfana da dukkan wani alherin da ya ba. Ya ke so a guji shirka, duk abin da aka ce shirka ce da Allah to guje shi, ko da wasa. Ko da wasa ka ji ana abu kaza shirka ne, yi ƙoƙari ka kauce masa. Kada ka yadda da ƴan masu ƴan tawili da bige-bige su halatta maka abin da Allah ya da manzansa suka ce shirka ne. Saboda shirka ba ta barin komai. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ai shirka da shi. Saboda haka duk abin da zaka je wa Allah da shi na laifi za ku iya sasantawa, amma banda shirka. Banda shirka. Mun ba shirka ba, ba wani zunubi kawai da kayi shi shikenan duka hasanat ɗinka sun rushe. Illa shirk, illa bishirki aw al muwafati alayhi. Wala khilafa bayna al umma, ya ce babu saɓani a tsakanin al'umma anna kulla mahzurin yasqutu bit tauba. Dukkan wani abu da aka haramta to tuba tana karkade shi. Tuba tana karkade wannan abu. Duk wani abu da aka haramta in mutum ya aikata shi ya tuba, at-taubatu tajubbu ma qablaha, haka annabi ya ce. Tuba yana karkade, yana kakkabe abin da ya gabace shi. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Wanda zai yi zunubi ya tuba zai da kamar bai yi zunubin ba. Allah zai gafarta masa. واختلفوا هل تسقط الطاعة بالمعصية. Anan malamai suka yi saɓani, to shin idan mutum yana da'a sai ya saba wa Allah, shin saban nan zai rusha masa ma'asiya? Mun san Allah subhanahu wataala yana cewa innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ubangiji ya ce innal hasanat, kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da munana. Kyakkyawan aiki yana gusar da mummuna. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa Mu'adh wa atbi al-hasan sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ka bibi mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawa ta goge mummunar. To shine suke ta sai malamai suka ce to akwai kuma mummunan aikin da zai kawar da kyakkyawa, kamar yadda kyakkyawa zai kawar da mummuna, to shin akwai mummunan shi kuma zai kawar da kyakkyawa? Ba maganar shirka ake ba, maganar ma'asiya. To wasu malamai suka ce a'a, mutumin da ya hasana tana na hasanarsa, sayyi'arsa tana na sayyi'arsa. Yana da kyakkyawan aiki, yana da mummuna, mummunarsa tana na mummuna, kyakkyawan tana na kyakkyawa. Babu maganar Mummunan aikinsa ya tafi masa da kyakkyawan aikinsa. Ya shigo an yi sallah da shi, ya fita kuma ya cuci wani a hanya. To sallar da ya yi a cikin masallaci ta tafi kenan da wancan cutar da ya yi, ko ka a tana nan wancan cutar kuma tana nan a babinta? Suka ce a kowanne yana nan. Shi yasa ake samun mutum ya haɗa duka abubuwa biyu har an je lahira a yi awo. Domin saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Saboda haka in aka je awo, in aka je lahira sai a auna. Wanda kyawawan ayyukan suka yi rinjaye munanan ayyukan sai tafi aljanna. Inji Ibn Mas'ud ce koda da ƙwaya ɗaya aka auna kyawawan ayyukansa, aka auna munana, sai aka samu kyawawan ayyukansa sun yi rinjaye da ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tak, shikenan. Sai aka auna sai aka samu munanan sun yi rinjaye da ƙwaya ɗaya, wannan ƙwaya ɗaya zai ta kai shi wuta kuma. To suka ce kaga kowanne kenan yana nan, ga kyawawan ga munanan ba su tafiyar da su ba. Saboda haka abinda zai cutar masa da ayyukansa kyawawa shine shirka. Wasu malaman suka ce a'a, a cikin ayyuka akwai waɗanda suke rushe aiki, ba shirkan bane amma su ma suna rushe aiki. Ayyuka ne da mutum zai aikata, ba shirka ne ba amma zai rusa masa aiki. Ana cewa ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku rushe ayyukanku. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku lalata sadakokinku ta hanyar gori da cutar da wanda kuke bawa sadakar. Ta hanyar gori da cutarwa. Sadaka ce mutum yayi, amma kuma daga baya yayi gori ga wanda yayi wa sadakar, shikenan sadakar ta rushe. Kaga mummunan aiki ne ya rusa masa kyakkyawan aikinsa. Aka kwatanta shi da wanda zai yi sadaka da riya, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, wanda zai sadaka dan mutane su ce yayi, dan a buga a jarida, dan a yatsa a labarai, wanda shi ma ya lalata aikinsa. To aka kwatanta wancan ta yayi gori, aka kwatanta shi da mai riya. Ashe kaga mutum na iya yin hasana sai ya ɗinsa ta zo ta lalata abin nan. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya hana sahabbai daga muryarsu akan muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kada ku daga masa murya kamar da kuke yi wa junanku. Kada ayyukan ku su rushe ba ku sani ba. Kaga ba shirka bace dan wani ya daga muryarsa gaban akan ta Annabi, amma kuma in yayi haka aikinsa zai rushe. Kaga ashe wani aikin da ba shirka ba zai iya rushe maka aikinka. Nabi yana cewa man taraka salatal asri faqad habita amalu. Wanda da gangan salar asar ta yi ya tashi yayi, aikinsa ya rushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahihaini, yana cewa man asaa man ahsana fil islam lam yu'akhadh bima amila fil jahiliyya wa man asaa fil islam ukhidha bil awwal wal akhir. Sahabbai sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, anahnu mu'akhadhuna bi'amalina fil jahiliyya? Ya Rasulullah, za a kama mu da munana ayyukan da muka yi a jahiliya? Annabi ya ce wanda ya shiga musulunci sai ya kyautata a musulunci, to shikenan ba za a kama shi da abin da ya a jahiliya ba kafin musuluncinsa. Amma wanda ya shiga musulunci kuma ya munana a cikin musulunci, to sai a kama shi da na baya, a kama shi da na gaba. An ce al-islamu yajubbu ma qablahu. Da mutum ya musulunta, duk abin da ya a baya ya an yafe masa. To sai mutum a kafin musulunta sa yana sata. Kafin musulunta sa yana sata. Da ya musulunta sai ya daina sata. To sai ya kankare masa wancan satar da ya ta baya, ma'ana laifin satar, sai ya kankare masa shi.
Ko yana zina, sai a kankare masa. Ya shiga musulunci ya kyautata, ahsana, ya kyautata. A'a, yana sata kafin ya shiga musulunci, kuma da ya shiga musulunci ci gaba da satarsa, to sai a kama shi da waccan ta baya, a kama shi da sannan ta gaba. An fahimta? Sai a kama shi da satar baya, a kama shi da satar baya. Kamar yadda mutumin da yake aikin alkhairi a jahiliya kafin musuluncinsa, sai ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, to sai a biya shi ladan ayyukan da ya yi dan Allah a jahiliya. Ba fa kowane aiki ba, aikin da ya yi dan Allah. Akwai wanda a jahiliya yana yin aiki dan Allah, ba dan neman suna ba, ba dan riya ba, ba dan to wannan aikin da zai yi dan Allah. Me yasa muka ce dan Allah? Ko musulunci ya shiga, in ba dan Allah ba za a karɓa, bari a jahiliya. Ko a musulunci in yayi dan ba dan Allah ba, ba za a karɓa ba. Kaga wanda zai yi a jahiliya ba dan Allah ba, min babu aula. To aiki ne yayi shi a dan Allah a jahiliya, amma yana shirkarsa. Zan su ma ai sun yarda akwai Allah, suna yi, sai dai kawai ne wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, da imanin su amma suna shirka. Sun yarda akwai Allah, shi ya halicce su, shine mai kaza mai kaza, amma kuma suna shirka. Hakim ibn Hizam ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne da Allah ya bashi wadata, mutum ne mai kuɗi. A jahiliya yana ayyukan alheri daban-daban, ya zo ya musulunta. Yana daga cikin mukhadramun wanda ya yi shekaru masu yawa, shekara 60 a jahiliya, 60 a musulunci. Ɗan kasuwa ne mashahuri. To shine ya zo bayan ya musulunta ce, ya Rasulullahi, a ra'aita itaqatan a'taqtuha fil jahiliya wa sadaqatan tasaddaqtu biha wa silatan wasaltuha ali fiha ajrun? Ya Rasulullahi, bayan da na yanta a jahiliya, da sadakar da na bayar a jahiliya, da kuma zumuncin da na sadar ‘yan uwana da na taimaka musu a jahiliya, ina da lada? Annabi ya ce, aslamta ala ma aslafta min khair. Ka musulunta kana nan bisa abin da ka riga ka gabatar na alheri. Aka tabbatar masa da abin da ya sa ya yi aikata shi a jahiliya dan Allah, musuluncin sai aka tabbatar masa da wannan. Su haka wasu suka ce in mutum ya tuba daga kan aikata laifi, ya tuba sai kuma daga baya koma ya ci gaba da in ya tuba an yafe masa abin da ya yi na baya, amma daga baya sai da ya ci gaba, to wancan na bayan da aka yafe masa zai dawo? Ya ce ya daina ƙarya sai ya tuba, sai kuma ya dawo ci gaba. Ya daina zina ya tuba sai ya ci gaba. Ya daina shan giya sai ya tuba, sai sanda ya tuba an yafe masa. In ya dawo fa sun dawo. Wasu malamai suka ce in dai ya dawo to wancan ma da kamar wannan da aka ce wanda ya shiga musulunci ya kyautata sai a yafe masa na baya, amma in ya shiga ya munana to sai a kama shi da na farko da na ƙarshe. Saboda haka ita suka ce sharaɗin tuba shine ya tsaya akan abin da ya tuba kai ya koma. Yana warware wannan sharaɗin tuban ya ruguje, wancan laifin kuma ya dawo. Har ma suna misali kamar mutum ne ya ɗau azumi kafin faɗuwar rana kuma ya abin nan. Sharaɗin azumi shine ya barci da sha har rana ta faɗi. Ya tashi ban saura awa ɗaya rana ta faɗi sai ya ci, kaga duka wancan awannin da ya yi sai su ruguje, ba su samu abin nan ba. To wasu malamai kuma suna ganin a ai ba sharaɗi ba ne, wancan da aka yafe masa an yafe masa, in ya sake sabo to sabon lissafi za a fara. To wannan shine abin da malam yake cewa wa fil mas'alati niza'un wa tafsilun laysa hadha mawdi'uhu. A cikin littafin sa Al-Wabil Sayyib Ya rinjayar da cewa annal hasanati was sayyi'at tatadafa wa tataqabal wa yakunu al-hukmu fiha lil ghalib. Wato da hasanat da sayyi'at kamar kokawa suke, wanda ya fi rinjaye shine zai ciri tuta. Kyawun ayyukansa da munanan ayyukansa kamar kokawa ce suke a junansu. To wannan shine kuma abin da ake kira muwazana da Allah zai yi, man saqulat mawazinuhu da man khaffat mawazinuhu. Saboda wanne ne zai ciri tuta ko wanne ne zai cinye, shine wanda yafi yawa, shine yake da hukunci yake ga nashi. Fa yakunu al-hukmu fiha lil ghalibi wa huwa yaqharu al-maghlub wa yakunu al-hukmu lahu. Haka nan a Madarijus Salikin a nan ma abin da ya rinjayar kenan. To amma dai kamar yadda nusus suka nuna, wasu ayyuka sukan lalata wasu, wasu ayyuka sukan lalata wasu. Mala ya ce as-sabi'u, fuska ta tara ta bakwai, anna zambal abi, zunubin uban dan adam na farko shine annabi Adamu, kana bi fi'l al-mahdhuri, ya faru ne ta hanyar aikata abin da aka hana shi. Wala ta'kulu hadhihi ash-shajara, wala ta'kulu hadhihi ash-shajara wala ta'kula hadhihi ash-shajara wala taqraba, afwan, wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wala taqraba hadhihi ash-shajara, kakku kusanci wannan itaciya, kaga hani ne, kakku kusanci wannan itaciya, ku ci daga dukkan abubuwan da yake cikin aljanna, amma kada ku kusanci wannan itaciya, fatakuna min adh-dhalimin. Sai shedan ya zamar da su, fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Shedan ya sa suka saba wa Allah, suka ci abin da aka ce kas su ci. Kaga zunubin su, zunubin farko da dan adam yayi shine aikata abin da aka hana. Fa kanat aqibatu, amma ya ƙarshen sa ya kasance, anijtabahu rabbuhu fataba alaihi wahda, wa asa adamu rabbuhu fagawa, thumma ijtabahu rabbuhu wa taba alaihi wahada. A dalilin wannan laifi da yayi na aikata abin da aka hana shi, a dalilin wannan har ya kai kuma Ubangiji ya zaɓo shi, ya karɓi tubansa, ya shirye shi, ya samu wani kusanci da ɗaukaka ta Ubangiji a dalilin saɓan da ya na farko. Domin Allah ya ce bayan ya yi wannan ya saba Ubangijinsa, sannan Ubangijinsa sun mashi tabahu rabbu, sannan Ubangijinsa ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya yafe masa, wahada, ya kuma ya shiryar da shi. Wa zambu Iblis, amma Iblis zunubinsa kana bi tarkil ma'muri, ya faru ne ta hanyar barin abin da aka umarce shi. Usjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba. Ku yi wa Adamu sujjada, suka yi, sai Iblis ne ya ki. Kaga shi ya saba wa Allah ne ta hanyar barin umarni, ta hanyar ƙin bin umarni. Fa kana aqibatuhu, ya ƙarshen sa ya kasance, ma zakarahu subhanahu, ma zakara Allah subhanahu wataala. Allah ya kore shi, ya fatattake shi, ya la'ance shi, ya tsine masa, da shi da duk wanda ma suka bi shi. Waja'ala hadha ibratan lidhurriyyati ila yawm al-qiyamah. Allah ya sanya wannan ya zanto izina ga zurriyar Annabi Adamu har zuwa tashin alkiyama. To abin da yake cewa a nan, zunubin Annabi Adamu ta hanyar aikata hani ne, amma kuma ya zama masa sanadiyar samun ɗaukaka. Wannan kuma zunubinsa ta hanyar barin umarni ne, sai ya zama masa ƙasƙanci da la'anta har zuwa tashin alkiyama. Kaga wanda ya fi girma kenan, barin umarni, ƙin bin umarni ya fi girma, ya fi hatsari. Ƙin bin umarni ya fi asali, aikata umarni kuma ya fi girma. Wani magana ta Sahal ibn Abdullah yake cewa tarkul amri a'zamu min irtikabin nahi. Barin bin ƙin bin umarni ya fi girma a gurin Allah sama da wato aikata abin da aka hana. Li'anna Adama nuhiya an akli shajarati fa akala minha fataba alayhi, fataba Allahu alayhi.
Domin annabi Adamu an hana shi ya ci itaciya sai ya ci, Allah ya fi masa. Wa Iblis umira an yasjuda li Adam, an umarce shi wa annabi Adamu sujjada, falam yasjud falam yutab alaihi. Ya ƙi yin sujjada sai zanto shi ba a yafe masa ba. Saboda haka da wannan ne suka ce aikata umarni ya fi falala, ya fi girma akan barin abin da aka hana. Sannan ƙin bin umarni ya fi hatsari. Ƙin bin umarni ya fi hatsari sama da aikata wato ƙin barin abin da aka hana. Sau da dama wani daga saɓan Allah za ka ga ya zama wani babban wali. Mutum ne mai saɓan Allah, rana tsaka a zo a masa wa'azi, ya ratsa zuciyarsa, ya shiga zuciyarsa, ya tuba, ya dawo ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah, ya yi ta kuka a kan zunubinsa, ya yi ta ƙoƙarin yadda zai ya kankare abubuwan da ya a baya, wannan ya sa ya samu ɗaukaka a gurin Allah. Wani kuma ɗa'a ce za ta halakar da shi. Wani saboda ɗa'arsa zai riƙa jin shi yanzu fa a gurin Allah wani ne, riƙa taƙama, yana cika baki, yana mu a wajen Allah mu za ku taɓa mu kaza kaza kaza, ka san matsayin mu a gurin Allah ko ka san kaza kaza kaza. Yana al'ujubu bi nafsi, yana jiji da kansa, yana jin abin da yake yi gurin Allah, yana nan kawai jira yake a mutu ya je a biya shi. Gaba mutumin da ya zo babatar Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi, yana wucewa ta gaban wani yana saban Allah, yana masa wa'azi, gobe ya ya samu yana ci gaba da saban Allah. Ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. Anda nan Allah ya aiko mala'ika ya ce man zal ladhi yata'alla alayya alla akhira li fulan, waye yake rantso ba zan gafarta ma wani ba? Shi awa. To na gafarta mishi, kai kuma na rusa ayyukan naka. Za ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, ci gaba da yi masa wa'azi, amma cewa ba Allah ba zai gafarta masa ba, ya ka sani ba ka sani ba. Saboda haka wani saban Allah ne, daga saban Allah zai fara, amma kuma ya zama babban wali, babban waliyin Allah. Wani kuma da'a ce zai yi riƙa yi ta halakar da shi, saboda za ta gadar masa da jiji da kai da cewa shi wani tsarkakakke ne, har ma ya ringa tsarkake kansa a gurin Allah. Malai ce as-saminu, wannan muka shiga yana da tsawo. Saboda haka malam a nan a cikin bayanan duk da yake kawowa yana so ya nuna mana cewa bawa yayi ƙoƙari yayi haƙuri akan bin Allah, yayi haƙuri akan bin manzansa, yayi haƙuri akan barin abin da Allah ya hana da manzansa. Amma janibin umarni ya tsaya ya dage a kansa. Dagewa akan janibin umarni yana sawa mutum ya kauce wa kuma haramun. Tsayawa akan umarni yana taimakawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Tsayar da sallah yana hana aikata alfasha, yana hana aikata munkar. Nabi ce satanhahu salatu, wani da aka ce wa annabi yana sata, Nabi ce yana zuwa sallah, aka ce eh yana sallah. Nabi ce satanhahu salatu, sallarsa za ta hana shi. Saboda shi aikata umarni yana gyara zuciya, yana ƙara wa mutum tsoron Allah. Mutumin da yake ƙoƙarin sanin Allah, yake ƙoƙarin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kusantarsa da ayyukan da'a, to wannan yana iya shiga, tana iya zama katanga tsakaninsa da faɗawa cikin laifuka. Amma barin abin da Allah ya umarni da shi, ko da mutum zai je, ko da mutum zai bar abubuwan da aka haramta, amma kuma baya zuwa da abubuwan da aka yi umarni da shi, to wannan yana kan hatsari. Domin hatta almanhiyat din ba zai iya kauce musu ba, saboda ba shi da sinadarin da zai masa, da zai bashi garkuwa, da zai bashi kariya daga fada cikin zunubai. Saboda haka a nan Malam ba wai yana nufin cewa in kana aikata umarni ba kuma kai ta aikata saban Allah. Wannan kawai dai wani mufadala ce malamai suke yi dan a nuna maka abin da yafi muhimmanci, tsayawa da bin umarni zai taimaka maka wajen kaucewa hannun abin da aka hana, sabanin ka bar abin da aka hana amma baka bin umarni. Akwai wani yana nan baya sata, baya abin, amma kuma za ka taɓa samun shi kuma cikin aikin aikata alheri. Wannan zai raunana masa alaƙarsa da ubangijinsa. Za mu dakata a nan. Karatu akwai saura da yawa a gaba da ya shafi wannan nukta, turun ya kawo jahi 20, mu kuma gashi mun tsaya akan bakwai kawai. Saura kaga akwai saura 13 nan gaba. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya fi mana. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Dukkan wasu masu buƙatu na alkhairi Allah ya biya musu.
Amin ya Rabb.
Waɗanda suke sun riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu ya gafarta musu. Marasa lafiya a gida da asibiti, ko ɗan uwa da muke tare da shi nan sai mahaifiyarsa tana asibiti, tana intensive care ICU, saboda haka a sa shi cikin addu'a Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Amin ya Rabb.
Duk wani mara lafiya Allah ya ba shi lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin. Amin.
Wannan shi ne karatunmu na ƙarshen wannan zango, sai kuma bayan azumi insha Allah. Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Amin.
Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.